Ma'aiki TV.
Mu na annabi ne masoya, mu ne matasan ma'aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa masoya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta dai kuna tare da wannan gidan TV namu mai suna Matasan Ma'aiki TV, wanda yake YouTube channel. A yau mun ɗauko muku babban baƙonmu wanda ya kasance malami kuma marubuci kuma shi ma mai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tattauna da shi, za mu ji abubuwa kamar haka: shawarwari da kuma falalar yabo da kuma dai wasu abubuwa da ya kamata masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su dinga yi. Duk da ya kasance ba bako bane, za ku ji daga bakin shi. Bismillah, Sidi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko, sunana Sidi Jabir Sharif Tamila. An haife ni a cikin garin Jos, anguwa ta inda aka haife ni kenan Bauchi Road, Zololo Junction, Zawiya. Sannan na yi makarantar firamare, na yi ta sakandare, sannan na shiga wato karatun zaure wadda shekara kusan 20 da wani abu ina yi, har yanzu ban daina ba. To, a taƙaice kenan a wato bayani game da ni wane ne.
Na'am, wannan kenan, muna godiya, Sidi. Yanzu tambayar mu na gaba shine akan falalar shi'iri da kuma irin garaɓasa da shi sha'irin da yake samu. To shine muke so a mana bayani a cikin sha Allah, yan uwa su ji su amfana su taru. Bismillah, Sidi.
Alhamdulillah. Wato daga farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man madahani walau bi baitin halallahu shafa'ati yawmal qiyamah." Manzo Allah ya ce duk wanda ya yabe ni koda da baiti ɗaya ne, ceto na ya halatta a gare shi ranar tashin alkiyama. Da wannan ne za ka ga mutum bai taɓa yin waƙa ba, baka taɓa ganin shi yana yaban manzo Allah a cikin waƙa ba. Sai ya mutu ana duba kayayyakin shi, irin dattijan nan malamai, sai ga an tsinci yabo da yawa manzo Allah, wani baiti ɗaya, wani baiti biyu, wani baiti uku ma, saboda ya samu wannan gara ɓasa na falalar da aka ce manzo Allah zai cece shi a ranar tashin alkiyama. Sannan Ubangiji shine ya fara yaban manzo Allah, inda yake cewa: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Ka tabbata akan ɗabi'u masu girma. Allah ne shi ya fara yi. Don haka duk wanda ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sunna ce ta Allah. An yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi har yayi kyauta ma. Sannan kuma akwai hadisai da dama da maganganu na bayan Allah da suka tabbatar da yaban manzo Allah yana da tsarki kuma yana cikin addinin Musulunci. Shi wani hadafi ne da yake zuciyar mutum wadda yake fitowa kan harshen mutum, ya cuɗanya da sautinsa, ya fita don isar da saƙon da yake cikin zuciyarka. Shine shi'ir da haske da ɗaukaka. Sannan za ka ga akwai baiwa guda uku. Na farko akwai ilimi, akwai kuɗi, akwai sarauta. Waɗannan su ne manya ko kamar yadda aka sani. To amma za ka ga mai kuɗi mutane suna bin shi yu don menene? Don ya ba su kuɗi. Shi kuma idan ka ga sha'irin manzo Allah yana tafiya, sai a dinga bin shi yu ana ba shi kuɗi. Ba shi ake so ya bayar ba, a'a, shi ake ƙoƙari a bawa saboda abin da yake faɗa na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma ba ƙaramin falala ba ne.
Sai kuwa.
Sannan Imam Alfazazi din yake cewa: "Inna zikira Muhammadi ya fuzi bihil musgila huwal muhaddisu." Ya ce mai zantar da shi, ma'ana mai rera shi, da wanda ya zauna yana sauraro ko yana tsaye ko a rediyo ko a TV ko a menene, wannan yana rerawa kana kallo, to da mai rera wanda mai sauraron duk suna rabauta ne da wannan yaban na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suna tsira duniya da lahira, kuma a lahira su tashi a cikin wanda Allah ya musu rahama. Saboda menene?
Wannan ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake, an ce tatanazzalu rahama bi zikri salihin. Rahama tana sauka ne da ambatan bayin Allah na gari, ballantana manzo Allah Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zukirtu fi majlisin illa kuntu hadiran fi zalikal majlisi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ambato na a guri ba face sai na kasance a wannan gurin. To duk inda manzo Allah ya zo wannan gurin, ai guri ne na rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sha'irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin falala mai girma da a ce za a buɗe a ga falalar da sha'irin manzo Allah yake samu, wallahi da kowa sai ya shiga yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko da ja da ciki ne mutum sai ya zo, komi rashin lafiyarsa ya zo gurin da ake yaban manzo Allah don ya samu wannan falalar. To mun gode wa Allah da ya yi mu sha'iran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, alhamdulillah Sidi, muna godiya. Wannan kenan. Yanzu kuma Sidi, a matsayinka na sha'iri mai yabo marubuci, to wani shawarwari zaka ba ma sauran 'yan uwa masu yabo akan yabo? A ɗan yi kira kuma a ba su shawarwari, Sidi. Bismillah Sidi.
Wato shawara da zan ba wa, ko in ce shawarwari da zan ba wa sha'irai yan uwana masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na farko shine yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yin shi sai da ilimi. Saboda ilimi shine ainihin gishirin rayuwar ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Sannan idan kana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana sa ya ilimi a ciki, zaka ga babba da yaro da wanda ma ba ma musulmi ba yana jin daɗin jin wannan yaban naka, saboda kana haɗa shi da ilimi. Saɓanin wanda yake yi babu ilimi a cikin wanda komai ya zo zuciyarsa kawai faɗa zai yi. Kuma yadda kake magana ɗin nan a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi inda baka taba shiga ba ma wannan yabon zai je ya shiga wannan gurin. To idan baka isar da sako mai kyau ba, sai ka ga ka isar da sako mummuna kuma ya aibanta mutum. To amma idan ka isar da sako mai kyau, inda baka taba zuwa ɗin nan ba ya kai, ko da mutuwa kai, idan aka yi amfani da wannan abin da ka faɗa aka amfani, sai ka ga lada yana zuwa har cikin kabarinka. To don haka ana so mutum ya haɗa yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimi, ya dinga neman ilimi. To don haka yana da kyau idan ka je ka rubuta waƙa, kafin ka je ka buga, ka samu malamai su baka shawara, su ji abin da ka faɗa, su baka shawara, su ce ka cire kaza ka sa kaza. To abin da ake nema kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa a gurin Allah, yafi kowa a duniya, Ubangiji ya ce masa ka yi shawara da sahabbai, ballantana mu. Saboda haka duk abin da muka yi shawara za mu samu nasara, ba za mu yi nadama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khaba man istakhara, ma nadima man istashara. Duk wanda zai istihara, wato ba zai hasara ba, wanda zai yi shawara kuma ba zai nadama ba. Ba wai kaskanci ba ne ko kasawa. Shawara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya umarce shi da yi shawara da sabbai, ballantana mu. Saboda haka duk abin da muka yi, mu je mu yi shawara da malamai ko kuma waɗanda suka fi mu sanin abin, sai su ba mu shawarwari. Abin da kake zato sai ka ga ba haka ba ne, ko kuma a ƙara maka haske akan abin da kake faɗa. Sannan Imam Alfazazi yake cewa zinil ƙaula wa fi kulli ƙaulin mustahilin wa ja'izi. Yake cewa ka auna abin da zaka faɗa idan zaka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin abubuwan da zaka faɗa akwai mustahilun, akwai wanda aka kore shi, akwai ja'izi, akwai wanda ya inganta ka faɗa. Ba komai ake faɗa ba. Akwai wani ƙauli kuma da yake cewa duk abin da zaka gaya manzo Allah na daraja, na girmama, na daraja ka faɗa, amma karka ce masa Allah ko ɗan Allah. Karka ce masa Allah ko ɗan Allah, amma duk abu na daraja na girmama ka faɗa. Kuma kar ka yi guluwi, guluwin ya zama na mummuna wadda za ka yi sabo. Ka auna abin da za ka faɗa. Idan ka yi magana, to ya zama na kana da hujjarta.
Qur'ani da hadisi, abin da ake so kenan. Idan har ka faɗa a cikin waƙa, to ya zama idan an tambaye ka, dan za a iya tambayar ka, to ya zama kana da hujja da za ka bayar. Kuma idan ka yi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, inda yayi ka tsara shi yayi kyau ɗin nan, to manzo Allah zai ji daɗin shi. Idan ka yi shi bai yi daidai ba, bai yi kyau ba, manzo Allah ba zai ji daɗi ba. To don haka a kiyaye harce game da abubuwan da za a dinga faɗa a cikin waƙa na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da mawaka irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Hassan bin Sabit da sauran mawaka. Sabon nan ma duk sun yi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka taba samu yayi guluwi a cikin su. Duk abin da suke faɗa, manzo Allah yana jin daɗi har yayi murmushi, ya ɗau bargon da yake so ya ba su, ya yi musu kyauta da shi, misalin kamar liƙi kenan. Saboda haka mu ma mu yi koyi da su, ya zama na duk abin da za mu yi shi mu dinga auna shi, muna yin shi mai kyau don mutane su amfana, mu ma mu amfana duniyarmu da lahirarmu. To wannan shawara kenan da zan gaya 'yan uwana sha'irai a taƙaice, musamman ma neman ilimi ɗin nan. Manzo Allah ya ce dalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace. Mu nemi ilimi, umarni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ta'allimil ilma min al-mahdi ila al-lahadi. Ka nemi ilimi tun daga tsimman goyonka zuwa kabarinka. Ka nemi ilimi tun daga tsimman goyonka zuwa kabarinka. Kaga ma'ana tun kana yaro har ka tsufa kenan, ka mutu kana neman ilimi, kuma kana yin aiki da wannan ilimin, musamman ma kana sa shi a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kai sha'iri ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To zaka ga nasara, kuma mutane ma za su ga nasara, saboda abin kayi shi da ilimi. Saboda haka wannan kira ne da na yi wa 'yan uwana sha'irai. Yanzu akwai tauriya a balaga, wadda za ka faɗi magana wadda ba za a gane me kake nufi ba sai an tambaye ka. To ana tambayar ka ɗin nan, ka kawo hujja ƙur'ani da hadisi, to ka tsira. Amma idan ka rasa hujja ko ka kawo maganganu ko zage-zage, ka yi laifi kuma ka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abin da za ka yi shi, ka yi shi da ilimi. Akwai wani sha'iri, wannan sha'irin ya sai ɗauko wani baiti yana cewa Shehu Ibrahim mai ƙarshen suna Alu Lallan Hakuri. Sha'irai suka masa ca a Kano, me yake nufi da ya ce Shehu Ibrahim mai ƙarshen suna Alu Lallan Hakuri? Saboda Alu Lallan Hakuri kowa ya san Allahu ne, kuma ka ce Shehu Ibrahim shine mai ƙarshen suna Alu Lallan Hakuri. Da sha'irai suka same shi suka takura shi, sai ya kawo hujja, sai yana murmushi. Buɗar bakinsa sai ce ai shi yana nufin Ibrahimu Khalilullahi, Ibrahimu Khalilullahi. Kaga ƙarshen sunan Ibrahim Alu Lallan Hakuri ne, ma'ana Ibrahim badaɗin Allah. Kaga ya san abin da yake kenan. Amma ana so ka yi magana wadihan, wadda ba sai ka sa mutane a cikin wani surkununu da za su rasa me kake gane, me kake nufi ba, su kasa gane abin da kake nufi. Idan ka yi shi wadihan a bayyane aka gani, shikenan, ba sai ma hankalin kowa ya tashi ba. To amma dai ko da za ka ɗauko magana mai ƙarfi ɗin ka faɗa ko mai nauyi, to ya zama na kana da hujja ƙur'ani da hadisi don a samu mafita. Yaban manzo Allah ba wasa ba ne. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne. Madiyu nabiyillahi askar ta'abbudi lima haza min fadlin wa fakrin wa sudadi. Yaban manzo Allah shine mafi tsarkin ibada saboda abin da ya taro na falala da shugabanci. Zaka ga ana binka yu, ana binka yu, ana taimakonka, ana jin daɗin ganinka saboda yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka gyara da a ce a bi ka kuma ana aibanta ka, ana zagin ka. Allah taimake mu, ya dafa mana, ya sa yaban nan da muke yi ya zama na hanyar saduwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kar ku manta masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan program namu. Kuna tare da gidan TV mu mai suna Matasan Ma'aiki TV, wanda yake kan YouTube channel. Kar ku manta ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Amma kafin mu Rufe za mu je inda za mu nishaɗantu da yabon Sayyidul Anami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, ku dube ni, Sidi kankanin bawa, yau ina cikin hali har ina ta zambarwa. So ku gane sarki ne har yana da fadawa, masu wa mutum tsawa ko kwasi ta mai zana.
Mustapha masoyina, san ka ne a kirjina.
So yana da tasiri in wutarsa ta huru, sai ya rinka mazuki sai ka ce ya maruru, sai ya ja tunaninka har ya kai ka sunkuru. Duka daina jin ƙarfi sai a gankarar rauna. So idan ya so harbi ya fi bindiga zafi, so idan ya so yanka ya wuce wuka kaifi, so idan ya so daɗi ya wuce miyar kifi, so ƙwarai akwai daɗi ba irin na manzona. In na je cikin lambu mai furen shi koraye, in na je faɗan dutse sai na tashi tsuntsaye, masu kyau a launinsu farfasi da jajaye, sai su kai tunanina in tuna da manzona.
Mustapha masoyina, san ka ne a kirjina.
In ruwa yana sauka daga tudu zuwa kogi, in na je ina kallo sai ya sani magagi, dan yana tuno min so mai yawaita sa zugi, sannabi mai daɗi ni da shi na amfana.